6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To jagoran yan bindiga Bello Turji ya saka harajin naira miliyan 22 a kan wasu garuruwa na jihar Sokoto, cikin sa da mahaifar mataimakin gwamnan jihar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta shawarci gwamnatin Osun ta guji gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, yayin da jam'iyyar Labour ta ƙaurace shiga zaɓen na yau. Majalisar Wakilai ta ce ƙudurin nan ƙirƙirar sabbin jihohi 31 a Najeriya ba su cika ƙa'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya shimfiɗa ba. A ƙetare, Donald Trump ya sallami babban hafsan sojin ƙasar Janar K. Brown daga kan matsayinsa. Tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullahi barkar haka. Yau take Asabar 23 ga watan Sha'aban, shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da karrama zuwa Madina, daidai kenan da 22 ga watan biyu na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanya da zan karanta maku labaran a yanzu. Jagoran 'yan bindigar nan Bello Turji ya saka harajin naira miliyan 22 a kan wasu ƙauyuka guda huɗu da ke Sokoto saboda halaka ɗaya daga cikin kwamandojinsa da kwaɓatan makamansa da aka samu sakamakon farmakin da sojoji suka kaddamar a yankin. Dan majalisa da ke wakiltar Sabon Birni ta Yamma a zauren majalisar dokokin jihar, Honorable Aminu Boza, ya ce cikin ƙauyukan da aka saka wa harajin hadda garin Idi, wanda ke zama mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Gobir. Kazalika ya ce Bello Turji ya mayar da sansaninsa zuwa yankin gabashin jihar da ke karamar hukumar Isa, inda mutanen garuruwa suke gana da shi domin neman rage akan kuɗin da ya saka masu, ko daga bisani rage harajin daga naira miliyan 25 zuwa naira miliyan 22. A cewar sa, tun da farko Bello Turji ya nemi a bashi kuɗin fansa naira 250,000 daga hannun iyalan masallatan nan 13 da aka sace makonni 2 da suka gabata, kuma tuni ya sako biyar daga cikinsu bayan bashi kuɗin fansar. Shi kuwa gwamna Caleb Mutfwang na jihar Filato ya rattaba hannu kan wata doka kenan wadda ta dakatar da ayyukan haƙar ma'adinai a jihar ba tare da bata lokaci ba. Gwamnan ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne domin kare wuraren da ake gudanar da ayyukan haƙar ma'adinai a jihar, yayin da kwamitin da a ƙaddamar da tantance mutanen da ke da lasisin gudanar da ayyukan haƙar ma'adinai a jihar ta Filato. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta kuma haɗa kai da gwamnatin tarayya domin tabbatar da dangantaka kenan da samun cikakkun bayanai kan matakan da suka dace da kuma tsarin sa ido tsakanin jihar da ƙananan hukumomi da garuruwan da ake aikin haƙar ma'adinai a jihar ta Filato. To hakan na zuwa ne yayin da cibiyar samar da zaman lafiya ta Amurka, Yusuf a taƙaice, da ce haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da kamfanin ƙasashen ƙetare ke yi babbar barazana ce ga cigaban Afirka. Shugaban cibiyar Chris Kwaja shine ya bayyana haka jiya Abuja. Mr. Kwaja ya bayyana haka ga manema labarai a gefen wani taro da aka shirya kan haƙo ma'adinai. Ya ce kamfanin ƙasashen waje na yin amfani da masu aikin haƙo ma'adinai a Afirka wajen gabatar da ayyukansu bisa doron da ya saba manufofin gwamnati. Ya ce yayin da ake ganin ayyukan da kamfanin ke gabatarwa a fannin haƙar ma'adinai, sai dai babu wani kyakkyawan tsari da suke samarwa na ci gaban muhalli da kula da ɓangaren lafiya saboda illolin da suke haifarwa. Jaridar New Telegraph da ke Lagos ta karrama gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da lambar karramawa ta gwamnan da ya zama gwarzo a ɓangaren bunƙasa fannin ilimi a shekara 2024. Sanarwar da kakakin gwamnan Kano Sanusi Bature ya fitar ta bayyana cewar tsohon gwamnan jihar Abia Sanata Orji Uzor Kalu, wanda shine mawallafin jaridar, shine da kansa ya ba da lambar karramawar ga gwamnan na Kano. Sanarwar ta ce lambar karramawar ta nuna irin ƙoƙarin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ke da shi na inganta fannin ilimi da kuma irin ɗimbin goyon bayan da yake bawa ɓangaren. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mashawarcinsa na musamman kan al'amuran jihar Kano Usman Bala da kwamishinan labarai na jihar Kano Comrade Ibrahim Waiya da sauran manyan jami'an gwamnati, ya bayyana farin cikinsu da lambar karramawar da ya samu, sannan kuma ya alkawarin ci gaba da ba da kulawa ta musamman ga fannin ilimi a jihar Kano.
To an sallami ɗaliban nan guda huɗu na makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta mata da ke garin Fatasko a can jihar Yobe daga kan gadon asibiti bayan da suka gamu da ibtila'in taron ɓangare na ajin da suke yin karatu a cikinsa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Rahotannin da muka samu suna cewar Fatima da miji kaɗai ta rage wadda take ci gaba da samun kulawa kan gadon asibiti sakamakon raunin da ta samu na lakar gadon bayanta. Ma'aikatan jinyar da ke aiki sun tabbatar wa manema labarai cewa Fatima da muna samun sauƙi sannan a hankali tun bayan faruwar ibtila'in wanda ya sanadin mutuwar abokiyar karatunta da kuma wata babbar ƙawarta. Idan ba manta ba, ginin ajin ya rufta ne ranar Alhamis ɗin da ta wuce, kuma shugabar makarantar Adama Abdulkarim ta ce ajin da ya rufta ya kasance tsohon gini wanda aka sake sabunta shi a shekarun 2009 da kuma shekarar 2012. To bara mu sake koma ɓangaren tsaro, inda rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta shawarci gwamnatin jihar Osun da ta dakatar da shirinta na gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da shirya gabatarwa yau Asabar 22 ga watan da muke ciki. Rundunar 'yan sandan ta ce ta samu rahotannin sirri da ke nuna cewa za a samu tashin hatsaniya da sauran ƙalubale na tsaro, a saboda haka a dakatar da gudanar da zaɓen a wannan rana. Ya magana da rundunar 'yan sanda ta ƙasa Muyiwa Adejobi ya ce ƙungiyoyi daban-daban na haɗa kan mambobinsu domin tada zaune tsaye ta da yau dimokuraɗiyya karan tsaye. A saboda haka ne ma rundunar 'yan sandan ta ƙasa ta jaddada aniyarta da daƙile duk wani yunƙurin kare doka da oda a faɗin Najeriya. Ta wani ɓangaren kuma, jam'iyyar Labour a can jihar ta Osun ta sayar da ƙaurace shiga zaɓen ƙananan hukumomin na jihar da aka ce za a gabatar a yau Asabar. Shugaban jam'iyyar LP a jihar Osun, Adebayo Bello, shine ya sanar matakin kin shiga zaɓen a washe babban birnin jihar ranar Juma'a. Bello ya ce matakin da jam'iyyar ta ɗauka na janye jikinta daga shiga zaɓen na da alaƙa da rashin kyakkyawan shiri daga hukumar zaɓe ta jihar. Shugaban jam'iyyar ta Labour a jihar Osun ya ƙara da cewa kamata a ɗage zaɓen zuwa nan da wata ɗaya ko biyu domin hukumar zaɓen ta yi kyakkyawan shirin da ya dace. Ta shi kuwa kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce ƙudurori da aka gabata na neman ƙirƙirar sabbin jihohi guda 31 a Najeriya bai samu amincewa gaban kwamitin ba, sannan kuma bugu da ƙari cikin sharɗan babu wanda ya cika sharɗi kenan na kundin tsarin mulkin ƙasa. Shugaban kwamitin Benjamin Okezie Kalu shi ne ya bayyana haka yayin wani taron ƙara wa juna sani na yini biyu da aka shirya wa 'yan kwamitin a garin Ikot Ekpene na jihar Akwa Ibom. Kalu, wanda ke zama a matsayin mataimakin shugaban majalisar wakilai, ya bayyana cewar yayin da buƙatar neman ƙirƙirar sabbin jihohin ta kasance muradin wasu ɓangarorin Najeriya, sai dai kuma sun gani cika ƙa'idojin da doka ta shimfiɗa. Ya kuma ƙara da cewar kwamitin zai ƙara wa'adin karɓar shawari zuwa ranar 5 ga watan Maris ɗin bana in ba da damar sake tuntuɓa, yana mai cewar za a iya ƙara wa'adin aikin kwamitin, amma ya danganta da sakamakon tattaunawar da aka samu yayin taron ƙarawa juna sanin. Hukumar nan ta yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, EFCC, ta ce ta damƙa tsabar kuɗi sama da naira miliyan 78 ga wani Ba'amurke ta da wani ƙasar Switzerland da suka faɗa hannun 'yan damfara a nan Najeriya. A cewar ta sanarwa da hukumar EFCC ta fitar, ta ce shugaban hukumar Ola Olukoyede ne ya jagoranci miƙa kuɗin a shirkutar hukumar da ke Jabi a Abuja. Baya ga kuɗin, an miƙa wasu motoci tare da wani gidan alfarma ga waɗansu Sifani da shi ma aka damfare shi daga nan Najeriya. Mukaddashiyar jakadiyar ƙasar Sifaniya na Najeriya, Maria Higon Velasco, ita ce ta jagoranci karɓar kuɗin wanda ya kama dala 1,300 da naira miliyan 30 domin tura matar da aka damfara kuɗin ta mai suna Maria Del Rosario San Jos. Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 kana hukumin Gwale da Dala nan cikin birnin Kano, 5 kiran da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ke sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Mu ne Elite Global World Travel and Tours Limited, kuma mun san muhimmancin bukatunku na tafiye-tafiye, shi yasa ba za mu taɓa sakaci da burinku ba a kowane yanayi, tun daga mallakar tikiti ko visa zuwa haji da umara, musamman a watan Ramadana da sauran watannin musulunci masu falala. Alaƙa da mu shine tafiya da gwani, mu kammala muku komai cikin ƙanƙanin lokaci. A shawagin ku na cinikayya, kasuwanci ko fita karatu da ƙarin ilimi, muna muku hidimar jirage, masaukai da shawarwari mafi dacewa. Elite Global World Travel and Tours Limited, mun daɗe Muna yi kuma abokan hulɗarmu kullum sai san barka. Domin haka ku tuntuɓe mu a yau ku cimma burin tafiye-tafiye nan nan kusa da nan gaba. Farawa daga yanzu muna nan a lamba 335 Suite 3, daura da Fidelity Bank, kan titin Gidan Zoo a garin Kano. Lambar waya 09068888898 da 08066111988, ko ku biyo mu ta shafukan sada zumunta. Elite Global World Travel and Tours Limited, ƙudurinmu isa da saukar ku lafiya.
Madalla, barka daga sashin talla. Za a iya yin tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To a ƙetare, shugaba Donald Trump na Amurka ya kori babban hafsan sojin Amurka CQ Brown daga kan matsayinsa a wani ɓangare na garan bawul ga shugabancin sojin Amurka. A wani saƙo da Trump ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya bayyana cewar an maye gurbin wasu manyan jami'an soja guda biyar. Janar Brown dai shine bakar fata na biyu da ya riƙe mukama a tarihin Amurka, wanda shine ke da alhakin ba shugaban ƙasa da sakataren tsaro shawara kan harkokin tsaron Amurka. Da ma sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce ya kamata a sallami Janar Brown daga aiki saboda samar da daidaito da kuma haɗin kai tsakanin sojoji. A daren jiya ne sakataren tsaron ya sanar da kora wasu ƙarin manyan hafsoshi biyu da suka hada da babban hafsan sojin ruwa Lisa Franchetti, wadda ta kasance mace ta farko ta jagorancin da sojin ruwan Amurka, da kuma mataimakin hafsan sojin sama na ƙasar Janar Jim Slave.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ministan gidaje da raya birane na ƙasa Ahmad Dangiwa ya ce gwamnatin tarayya na aiki tukuru domin samar da cibiyoyin kera kayan da ake amfani da su wajen yin gini a shiyoyin ƙasar nan guda shida. Dangiwa ya bayyana cewa shirin samar da cibiyoyin na da nufin rage tsadar kayan gini da kuma inganta samar da gidaje a Najeriya. Ministan ya bayyana haka ne yayin zama da masu ruwa tsaki a ɓangaren gini da ma'aikatar ta shirya a can Lagos. A cewar sa, ƙarfafawa masu samar da muhimman kayayyaki kamar siminti da sauran kayan aikin gini zai taimaka matuƙa wajen bunƙasa harkokinsu a faɗin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta sha kashi a hannun Brentford da ci 4-0 a filin wasan na King Power wasan Premier da suka buga a jiya. Yanzu haka ƙungiyar ta yi rashin nasara wasanni huɗu a jere. Magoya bayan Leicester City sun ci a kan daraktan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar John Rudkin domin nuna bacin ran su akan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi wasanni 10 cikin guda 11 da ta buga. A wani ɓangaren kuma, Liverpool da ke jagorantar gasar Premier za ta kara da Paris Saint-Germain PSG kenan a gasar cin kofin zakarun Turai zagaye na 16, yayin da Arsenal za ta kara da PSV. Aston Villa kuma za ta kara da Club Brugge. Real Madrid mai riƙe da kofin wacce ta fitar da Manchester City za ta kara da Atletico Madrid, yayin da Bayern Munich za ta kece da Bayer Leverkusen.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta yau na 22 ga watan biyu na shekarar 2010, tsohon hukumar EFCC kenan ta kama tsohon gwamnan jihar Nasarawa Abdullahi Adamu bisa zarginsa da yin waƙa cika tashi da kuɗi dala miliyan 100. A da irin wannan rana ta 22 ga watan biyu na shekara 2012, gwamnatin tarayya ta sake sabunta lasisin kamfanin wasu mai kenan na ƙasar Amurka domin ba su dama na ci gaba da aikin haƙo man fetur a faɗin Najeriya. Katakan labaran barka da sawa sun kammala, sani kafin na sallama ga bitar kanun su. Jagoran 'yan bindiga Bello Turji ya saka harajin naira miliyan 22 kan wasu garuruwa a can Sokoto, cikin sa da mahaifar mataimakin gwamnan jihar. Rundunar sanda ta ƙasa ta shawarci gwamnatin Osun ta guji bayar da zaɓen ƙananan hukumomi, yayin da jam'iyyar Labour ta ƙaurace shiga zaɓen na wannan rana. Majalisar Wakilai ta ce ƙudurin neman ƙirƙirar sabbin jihohi 31 a ƙasar nan ba suka ƙa'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasa shimfiɗa ba. Da ƙetare, Trump ya sallami babban hafsan sojin ƙasar Janar CQ Brown daga kan matsayinsa. Kwai a baka ya fi kaza a kurki. Kwai a baka ya fi kaza a kurki, karin maganar kenan wannan rana ta Asabar. A madadin ko Lawale Omoni da ya tace labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Barka da sahiya.